Gwamnatin Kano ƙarƙashin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta saka ranar Lahadi 7 ga watan Maris domin shirya muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da kuma malaman jihar. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma muna roƙo idan wannan shine zuwanka tashar nan na farko da ka danna alamar subscribe. Idan kuma an jima da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna alamar like. Kwamishinan harkokin addinai Muhammad Tahir shine ya shaidawa manema labarai cewa gwamnati ta saka ranar Lahadi na 7 ga watan Maris domin gabatar da wannan muƙabala, kuma lokacin da za a fara wannan muƙabala shine ƙarfe 9 na safe. Muhammad Tahir ya ƙara da cewa a matsayina na kwamishina da kaina na tafi tattaki kafa da kafa domin kai wa Sheikh Abdul Jabbar takardar gayyata da gwamnati ta tura masa, kuma ya yi maraba da ita, ya karɓa inda ya sa hannun yarjejeniya. Kwamishinan ya ce sauran malaman waɗanda aka rubuta takardar ƙorafi da murya ɗaya da kansu an ba su dama za su bayyana malaman da za su fafata daga nan zuwa ranar Laraba. Kwamishinan ya ƙara da cewa manya-manyan alƙalai da za su jagoranci wannan muƙabala su ne Farfesa Sani Zaharaddin, babban limamin Kano, da Farfesa Shehu Ahmad Galadanci, babban limamin Abuja. Sannan gurin da za a yi wannan muƙabala shine fadar mai martaba Sarkin Kano, mai girma Aminu Ado Bayero. Yanzu haka gwamnati na tsare da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, inda aka yi masa ɗaurin talala. Gwamna Ganduje ya yarda a gudanar da taron muƙabalar ne biyo bayan iƙirarin cewa Abdul Jabbar yana nema a mai adalci, a cewar kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba. Tun a ranar 7 ga watan Fabrairun da ya gabata ne Gwamna Abdullahi Ganduje ya amince a yi taron, kuma aka faɗa wa duka ɓangarorin da su shirya domin fuskantar juna domin a yi tattaunawa irin ta ilimi.